Wa alaikum salam. Dokta.
Alhaji Mamayo.
An iso.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya harkokin?
Alhamdulillah.
A'a, yayi. Ko da na ji kiranka na san akwai matsala. Ya mai jikin?
Da dama, dokta.
Me ke faruwa?
Watan dokta, abin da ke ɗaga mini hankali. Duk wata sai ta irin wannan rashin lahiya.
Ye?
To shi yasa na kira ka a zo a ga me matsala kuma yanzu.
Yau sun je hospital ne?
Lalle ta tai likita. Ta ce mini ita da maƙwabtanmu suka tai. Kenan ta maka bayani.
Da kika ji ya suka ce miki?
Yauwa, sun rubuta min magani kuma sun gaya min abin da ya kamata in ci. Sun ce sai an riƙa dafa min kaza, kar a sa yaji da sauran wasu abubuwa. To kenan ka gani. Sannan sun ce a riƙa dafa min ƙwai, kar a sa yaji da dai sauran abubuwa, a hakan zan ci shi. To kenan ka ga duka wanda za a siyo waje ba zai yiwu ba sai na gida. Sannan ga sauran maganin nan da aka rubuta gashi. Yauwa, sun ce har da madara irin wannan ta 500 500. To ita wannan madarar likita ya ce shi zai turo wanda tunda asibitin ake saida ta. Ya ce min zai riƙa turo mutumin da zai riƙa karɓar kuɗin duk sati, saboda sati sati za a riƙa kawo min ita. Aka kawo sai kafin ta ƙare satin ya kewayo sai a kawo min wata a karɓi kuɗin. Kenan ita kuɗinta za a riƙa bani 500 500.
Ok, na gane ta madara. Eh, na gane ta.
Duk suna a rubuce.
Na gane ta.
Yauwa.
Ba matsala. Allah ya koro sauƙi. Abokina, ina son ganin ka.
To likita.
Eh.
Ina zuwa minti 2.
Ka gane abokina? Abin da ya sa na ce ina son ganin ka ba komi ba ne. Na ga ita jikin nata yana cikin wani yanayi, jikin ya yi, ta ji jiki da kyau. Kaga kuma ga wannan aiki, an ce komi na gida ne za a yi. Ka gani? Ita kuma marasa lafiya ce, kaga ba za ta iya ba. Dama shawarar da na so in baka, kaga dole sai matar aure za ta mata saura.
Gaskiya dokta ka ba da shawara.
Eh, kaga sai ka huta, ita ma ta huta.
Na fahimta. Kana nufin in ƙaro mata.
Yawwa.
Wadda za ta dinga yin irin abincin gida kamar yadda likitocin suka buƙaci a bata.
Wala, ashe kana gane.
Gaskiya magana ga taka ta yi. Kuma haka za a yi.
Yo, ai shi din ne ka san. Ita rayuwar duniya dama ai sai da haka.
Haka.
Wani hanin ga Allah baiwa ne.
Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Dokta, ina zuwa. Bari yanzu in ga mene.
To ba matsala.
Ha. Sannu dai, sannu dai. Lahiya, Allah sa lahiya.
Ai mai gida, kana fita waje.
Ha?
Kana fita waje sai na ji ƙarfi ya shigo a jikina. Kawai ni yanzu na ji dama, kawai na ji sauƙi. Ko girkin ma zan iya girkawa da kaina. Na ji dama.
Wai gani ne fa ga ki yanzu kwance kina nishi. Ha? Kuma kin ga dama mun riga mun yanke shawara ni da dokta da ya kamata a kula da rashin lafiyar nan taki. Mun ƙare maganan nan. Dokta ya ban shawarar da ya kamata a kula da lafiyarki. Ni na hi son ki yi lafiya fiye da wani abu. Kuma wannan shawara tashi na karɓe ta.
Kawai mai gida a manta da wancan zancen likitocin, har shi ma a manta da zancen shi. Kawai ni yanzu na yi lafiya.
Kin tabbata?